Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta ba da umarni ga jami'an tsaro da hukumar Hisba kansu dakatar da kama Mansura Isa. Babban kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Liman ta dakatar da hukumar Hisba da kwamandan 'yan sanda da kuma mataimakin babban inspektan 'yan sandan ƙasar nan daga kama Mansura Isa. Mai shari'a Liman ya ayyana cewa ya yi hange ga waɗanda aka yi korar, ko 'yan korensu ne ko wakilansu ko kuma wasu masu aiki a madadinsu, daga kamawa ko tsarewa ko gayyatar har zuwa lokacin da za a saurari kowane ɓangare. Wannan umarni dai ya samu ne a cikin karar da Mansura Isa ta shigar, tana karar hukumar Hisba da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Kotu ta sanya ranar 15 ga wannan wata don saurari kowane ɓangare a shari'ar. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton yadda Mansura Isa ta yi bidiyo ta sanya shi a shafukan sada zumunta, inda take nuna takaicinta tare da jan hankalin gwamnatin jihar Kano da ma hukumar Hisba su ɗau mataki kan wani makarantar firamare da take zargi ana lalata yara, ma'ana akwai ƙungiyar 'yan lesbian a wurin. A cewar hukumar Hisba, ta yi bincike ta gano cewa bayanin Mansura Isa ba daidai ba ne, inda ta nemi Mansuran ta fito social media ta janye kalamanta tare ta ba da haƙuri domin kare mutuncin hukumar Hisba da kuma makarantar da take zargi da ma Ministry of Education na jihar Kano. Sai dai Mansura a nata ɓangaren ta ce ba ta janye kalamanta ba domin maganan gaskiya take yi, inda ta yi nuni da cewa duk da ita aka yi binciken amma an ɓoye mata wasu. Wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna. Hatsarin ya faru ne a ranar Alhamis 9 ga watan Mayu akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. BBC Hausa ta tabbatar da cewa hatsarin ya rutsa da kanin fitaccen ɗan wasan mai suna Ibrahim Babangida, wadda ya rasa ransa. Marigayin shi ma tsohon ɗan wasan Super Eagles ne da ya taka rawan gani a shekarun baya. Tijjani da matansa mai suna Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a shirin Labari Na, kuma jarumar Kannywood wadda ta yi fice a masana'antar Kannywood, suna asibiti yanzu haka suna karɓar kulawa. Babangida shine yake riƙe da shugabancin ƙungiyar kwararru 'yan wasan Najeriya. Sakataren ƙungiyar kuma tsohon ɗan wasan Najeriya Emmanuel Adebayo ya tabbatar da faruwar hakan a ranar Alhamis ga watan Mayu. Ya kamata mu saka shugabanninmu a cikin addu'a. Tijjani Babangida wadda ya gamu da hatsari a mota akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Kaninsa Ibrahim Babangida ya rasu nan take. Tijjani da matarsa aka kwashe zuwa asibiti. Muna addu'ar Ubangiji ya ji kan Ibrahim Babangida ya sa ya huta. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.